الله الرحمن الرحيم. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل، لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا، لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. أما بعد، أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye, da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu ne daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Ahmadu Haruna da ke nan AA Haruna Islamic Center, inda aka fi sani da Masjid Umar bin Al-Khattab da ke nan Federal Locus a fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da karatuttuka na addinin Musulunci, musamman a irin waɗannan ranaku na Ramadan, wanda yau muna safiyar Ramadan na 16. Allahu Akbar. Tafiya ta tafi ko? Duk abin da aka gama haurawa, me ya rage? Gangara? Haka yi.
16 ga watan Lamarana, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da 16 ga watan ukun Girgori 2025, wanda muna cikin Suratu Tatfif, aya ta 2. Wannan shine cikin jeren giyar karatuttukanmu darasi na 13 wa ɓangaren iyaye mata. A jiya, idan ba a manta ba, mun tsaya a lambar aya ta 2, wa iza kaluhu aw wazanuhu yukhsirun, ko?
Uku kenan.
Na'am. Alladhina idza iktalu ala nasi yastawfu.
على الناس.
Haka ne. Wa idza kalu. Na'am. Bismillah.
وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم. يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Barakallahu fi. Allah madaukakin sarki bayan ya yi bayanin cewa alladhina idza iktalu ala nasi yastawfu, su ne waɗanda idan suka tashi auna ga mutane za ka suna cika mizani, suna cika abun awo. Amma sufa wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsiruna, idan suka tashi su za su aunar wa mutane. Mun gane wannan da kyau ko? In za su yi auno ga mutane, sai kaga suna nuna ɓangaren abin da ya shafi tauyewa. Su in za su auna za su cika, in sun tashi za su aunar fa, sai kaga sun ɗaiɗaitar da abu da kala yan gishiri. Daga yadda suke cika ma'aunansu, za ka ga an barbaɗa gishiri, an barbaɗa gishiri har ya yi tozo. Na'am. Amma idan an tashi za a aunar wa mutane, sai a zubar da wannan da ya tozo, ko kuma kwanan da aka cika ɗin ba da shi za a yi maka awo ba. In ka ce a ɗauko wannan a zuba maka, za ka ji sun ce a'a. Mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa duk abin da za ka yi, to ka yi abin da za ka zanto ba ka yi asara a nan duniya ba, ba ka yi asara a lahirarka ba, saboda kyau da kyautata al'amuran abin da yake na yau da gobenka. Nan duniya ne duk abin da aka kai aka komo mai ƙarewa ne, amma duk abin da yake gurin Allah baya ƙarewa. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allah baq. Abin da yake gurin gaba ɗaya zai iya ƙarewa, amma abin da ke gurin Allah abu ne da zai wanzu, sannan kuma babu koma baya a cikin dukkanin abubuwan da za a yi shi don Allah. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Lokacin da zan auna, ni ya zama na cika, amma idan su za su aunar wa mutane, Yukhsiruna ay yanqusuna, sai su tauye. Nafi'u yake cewa ya kasance Abdullahi ɗan Umar zai zo ya wuce kan masu ikon awu da aunarwa, yana cewa ittaqillaha wa auful kaila wal wazna, ku ji tsoron Allah, ku cika ma'auni da sikeli. Fa innal mutaffifin, lallai masu tauyewa, yuqafuna yawmal qiyamati, za a tsaida su ranar tashin alkiyama, hatta innal araqa la yaljimuhum ila ansafi adhanihi, za ka samu guminsu ranar tashin alkiyama yana musu linzami, yana kaiwa gurin shidiƙai, ma'ana nan inda wowo ke fita wa mutane, ɓarayin baki guda biyu, za a musu iljami da su ranar tashin alkiyama. Sai Allah ya ce ala ya zunnu, yanzu dan Allah waɗannan mutane da suke kalan wannan aiki ba su zato ne, ba su da sakankancewa ne, annahum mab'uthun, su ababen tayarwa ne, liyaumin azimin, ga wani ini mai girma, ya'ani yawmal qiyama, yana nufin ranar tashin alƙiyama. Mutane ba su zato masu yin aiki irin wannan za a tashe su ranar tashin alkiyama. Ƙarƙashin wannan ne za ka samu masu mutane masu yawa suna karkatar da zuciyarsu, su wulaƙantar da lahiransu game da abin da bai kai ya komo ba. Ko mun gane wannan da kyau ko? Me yake kawo haka? Son duniya da son tara abin duniya, wanda wannan duka ba daidai ba ne. Kuma duk mai tsoron Allah, duk mai jin cewa lallai Allah zai tayar da shi ranar tashin alkiyama, to ba za ka taɓa samu yana tauye irin wannan ba, domin hakkin wani ne. An samu a zamanin Sayyidina Umar, kamar yadda malaman tarihi suka kawo, Umar yana ran gadi da daddare, ya faɗa a kan mimbari cewa kada kowa ya yi gishi, kada kowa ya yi algus. Haka an aminta an watsa abu cikin duniya. Wannan shine ake kira hukuma, gwamnati ingantacciya. Shine gwamnati sai ta sanar da mutane al'amari kafin ta ɗauki mataki, ba kawai daga yankan tunani kawai a dinga kama mutane ko ana ɗaurewa ko ana hawa kansu ko ana wasu abubuwa ba. A'a, idan an ce an sanya doka, to za a jima ana sanarwa, wanda bai ji ba ma ya ji, sai ya zamo abu muntashir, an watsa shi ko'ina, mutawatiru, duk inda ka je za ka ji shi, kowa ya sani, mashhurun baina yadayin nas, ya shahara a tsakanin mutane. Yana dab da kwanan wani gida, sai ji uwa tana kiran ‘yarta, "Wance, zo ki ƙara wa nonon na ruwa."
Sai ta ce, a'a mama, mu ji tsoron Allah. Umar ya hana a ƙara wa nono ruwa domin hakan algus shige gona da iri. Sai uwar, irin jafa'a'un iyaye wanda sai da ƙyar ake shawo kansu, sai ta ce, to idan Umar ya faɗa, ga Umar kuma a katangan gida ya fito ran gadi da daddare. Ai Ubangiji, ita ce, ai Umar ɗin yana ganin mu ne yanzu, ko zai je layin ƴan nono ne ya ce a nuna masa nonon da yake da ruwa ko baya? Sai ta ce, idan Umar baya nan, Ubangijin Umar yana. To sai makin ɗin wannan gidan, sai tura ɗan shi ya ce, ka je ka nemi yarinya mai suna wance a gidan. Ilimin kuwa haka ya je shi ya nemi ya a gidan. A jikin tsatson wannan gidan ne aka samu Umar ibn Abdulaziz, wanda malamai ke wa takin khamisul khulafa, wanda tsananin tsoron Allah shi da takawar shi har ana jin idan akwai wani khalifa na biyar bayan waɗannan guda huɗu, to da Umar ne ɗan Abdulaziz, wanda shi Abdulaziz ƙani yake kowa ga Abdulmalik ibn Marwan. Mun gane wannan da kyau ko? To kaga gida ya yi albarka, gida ya yi kyau. Me yasa? Saboda an samu masu gidan akwai masu takawa. Shi yasa su ba sa kaucewa daga doron karantarwar abinda annabi ya karantar da su, ko kuma karantarwa wacce ta dace da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun? Yanzu shin waɗanda suke tauye mizani, kayan awo, na'am, da mizani, ba su zaton cewa su ɗinnan za a tayar da su yawmin azim, game da wani ini mai girma? Duk lokacin da ka ga Allah ya kambama sha'anin abu, to ka duba wani abu ne wannan. Allah ya ce ga wani ini mai girma. Ashe ranar tashin alkiyama ini ne mai girma. Sai Allah ya ce yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. La ilaha illa ranar da annasu, mutane, za su tashi min kuburihim, daga kaburburansu, li rabbil alamin, saboda umarnin da Ubangiji ya yi don tara su a wannan, sannan kuma domin ya gabatar da hisabi a tsakaninsu. An sami hadisi wanda al'imamul Bagawi ya kawo tiryan-tiryan ɗin isnadi har ya kai shi zuwa ga Malik ɗan Anas, shi kuma ya karɓa daga Nafi'u maula Abdullahi ɗan Umar, daga Abdullahi ɗan Umar yake cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa yaqumu nasu li rabbil alamin, mutane za su tashi a ranar tashin alkiyama ga Ubangijin talikan bayi. Za ka ga mutum ya tashi, wannan jibi da gumi da zai dinga tsatsafa, zai dinga zubowa, kaga wani ya je masa gurin maɗaurin ɗan kunne, in ya yunƙura sai kaga dai yana iyo ne a cikin guminsa. Imam Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi. Sannan an karɓi hadisi daga Al-Miqdad, sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa idza kana yawmal qiyama, idza kana yawmal qiyama, idan ranar tashin alkiyama ta zo, za a kusanto da rana kusa da bayi, sai ta zanto kamar tsakanin ƙwaƙwalensu da ita mil 1 ko mil 2. Sai malamai suka ce, wani irin mil ake nufi? Mil na tafiya ko kuma mil da za a ce karkasha sama da mil 3 na awo gajere? Za ka ji ana cewa 5 mil ko? Wa ake ba wa yaro 5 mil? Nawa ne maganin da ake ba yaro dos? Sai a ce kare wuce 5 mil ko? Ai mil ɗin wani ƙirge ne ɗan kaɗan, shine suke cewa daidai da kan allura, tsayinsa ba zai wuce gajeruwar allura ba. Allura kala nawa ne? Kaloli da yawa ne. Akwai ɗan ƙarami, akwai mutawassiti, akwai babba, batar gongal ke ko nan Batar gongal haka ake kiran su.
Akwai dukawa. Akwai na dukawa.
Batar ina Fulani a daidai haka ne, batar gogal ma'ana babban mai allura, alluran makafi to yan bana bakwai, wanda ko makaho ne zai iya aiki da shi. Da Fulatanci ne ake kira batar gogal ko na. Sai suka ce kada ya wuce wannan ɗan ƙarami, shine kaskon rana yana dab da kawunan mutane. La haula wala quwwata illa billah. Suka ce za ka ji ranar hanta na ƙauri, hantan cikin mutum yana ƙauri, shi ba zai mutu ba kuma saboda suya na kaskon rana. An fa ɗauke wannan mai gas ɗin nata ma da ke kullum a cikin wuta take. Duk da cewa suka ce duniyarmu ne ke ɗumama, amma rana ba ta da zafi. Kun yarda da wannan istilahi? Haske ne tattare da ita. Domin abin mamaki shine da a ce tana narkewa, ma'ana zafin yana jikinta ne ba yana wannan duniyar ba. Sai suka ce da ba za a samu ruwa mai ƙanƙara daga sama ba, da ya narke. Kuma duk lokacin da ka tashi a jirgi kana daɗa sama kana ƙara jin sanyi, ƙasa kuma kuna sauka sai ɗumama. Mun gane wannan da kyau ko? Sai dai abin da take hanga ne, feshin abin da take haskawa, to shine yake exhausting, yake zuƙo wannan gas ɗin da yake ɗumamar da yanayi. Allah kaɗai ya san me ya hukunta tsakanin jau yanayi. Allah ka ƙara mana imani. Qala Salimun, Salimu ya ce la adri ayyal milaini ya'ni, Ban san ba wani irin kalan mil guda biyu yake nufi. Masafatal ardi, shin na tafiya a doron ƙasa ne? Aw milin ladhi takahhala bihi al-ayn aw tukuhila bihi al-ayn, ko kuma wannan ɗan bidan da ke cikin kuratandu masayin kwalli, wannan mil ɗin ake nufi, domin shi ma ana kiran shi mil. Mun gane wannan da kyau ko? Kamar yadda muka yi misali. Ya ce shi kenan a daidai wannan lokacin sai ka ga tana ɗumama jikin mutane har ya zamo gumin da ke sauka a jikin mutane ya kai adadin gwargwadon abin da iya ayyukan bayi ya yi. Wani zai zama kamar ya sa silifas, gumin da zai zo masa. Wani kuma zai je mishi zuwa ga inda wannan idon sawu. Mun gane wannan da kyau ko? Wani zai kai mishi zuwa gwiwa, wani zai zo masa zuwa ga wuyayensa, wani kuma zai zo masa kamar yadda ake wa doki linzami. Fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yushiru biyadihi ila fihi. Annabi yana yin yadda na yi muku misali, yana ishara da hannun shi har zuwa ga bakin shi, yana cewa ɗayanku gumi zai kawo mishi har nan ɗinsa. Ban san uwa da uba mun bashi. Ya ƙulu aljamahu iljam, yana cewa yana masa linzami iyaka linzami. Wannan hadisi al-Imam Muslim ya rawaice shi, sannan kuma Malam Bagawi ya kawo shi cikin Sharh Sunna nashi. Qauluhu azza wa jalla kalla.
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Allah ya ce kalla a aha, raddi kenan. Mun gane wannan da kyau ko? Wannan al'amari da abin da ke tattare da shi, Allah maɗaukin sarki yake cewa ya kamata zukata ta raurawa ga wannan. Cikan kalmar a nan da ake cewa a'aha, idan mutum ka masa bayani bai gane ba sai ka ce kai co a'aha, ma'ana ka tausaya masa kenan. Mun gane wannan da kyau ko? Allah ya ce kalla a'aha, wani bai gane me ake nufi ba. Inna kitabal fujjari, lallai littattafan fajirai, littattafan da ake rubuta ayyukansu, lafi sijjin, yana cikin wani kurkuku. Shi yasa ake cewa kurkuku asijin. Wani kurkuku ne yana can, a nan ake tara littattafan fajirai.
Abdullahi ɗan Umar da shi da Qatada da Mujahid da Dhahhak suka ce wannan kurkukun yana ƙarƙashin ƙasa ta bakwai ne, a nan ake tattarawa a ɗaure rayukan kafirai a je can sai a ajiye. Duk wani kafiri da bai yi imani da Allah ba, in an cire ran shi, Allah baya barin ƙofar sama ta buɗe, ballantana a ba a kai ran shi sama. Wurgo da ita za a yi, sai a buɗe ƙasa sai ta je wancan wurin da ake kira kurkukun, sannan sai a ɗaure ta a wannan gurin. Kamar yadda al'imamul Bagawi yake cewa ya karɓi hadisi har kan al-Musayyab, shi al-Musayyab ya karɓa daga al-Imamul Amash, daga Minhal, daga Zazana, shi kuma ya karɓi hadisin daga Bara, yake cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa as-sijjin, shi wannan guri da ake kira sijjin, yana nan ƙasan ƙasan ƙasa na bakwai, ma'ana ba ƙasa ta ɗaya ba, ba ƙasa ta biyu ba, ba ta uku ba, ba ta huɗu ba, ba ta biyar ba, ba ta shida ba, ta bakwai ƙarshen ƙarshe kenan. Ita ce asufula ta ƙarshe gaba ɗaya. Mun gane wannan da kyau ko? Ita kuma illi na mu'minai tana can sama, ba ta ɗaya ba, ba ta biyu ba, ba ta uku ba, saman bakwai. To akwai ofishin su kuma wannan gurin an ware ne, darɓa da AC da komai na gidan aljanna na bugan wannan gurin da yake ƙasan al'arshin Allah ne. Mun gane wannan da kyau ko? Wannan hadisi al'imamu Ahmad ya rawaice shi, hadisi ne mai tsayi. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce, ku rubuta littattafai na sijjin, ku kai su, ku ɗebi littattafan sijjin ku kai su ƙasan bakwai. Mun gane wannan da kyau ko? Al'imamu Tsayalisi ya kawo cikin isnadinsa, kamar yadda Abu Dawuda ya kawo cikin Muktasar, da al'imamu Nasa'i, al'imamu Hakimin Naisabori ya kawo shi cikin hadisinsa, hadisi ne mai tsayi da ya kawo cikin Mustadrak. Mun gane wannan da kyau ko? Ya taso hadisan da abin nan da shawahid na hadisan. Al'imamu Ibn Qayyim al-Jauzi ya kawo shi cikin Tahzibu Sunan. Duka waɗannan suna gwada maka tafiyar da littattafan kafirai zuwa ga ƙasan bakwai da kuma su kansu rayukan. Allah ka raba mu da fitina. Allah ka raba mu da fitina. Jama'a, a ce ko a nan duniya aka sa mutum a cikin kurkuku, a yan gama masa bala'i. Bala'i wanne ne bai gani ba? Yanzu ba kwa ganin mutum idan ya zama bai da caji a wayan shi, caji kawai idan bai da shi, sai yanzu yaran yanzu za ka ji suna mamaki ma ya aka yi kuka rayu a baya lokacin da ba waya. Sai ka ji yaro yana tambaya, to mama, kuma ya kuke ku ji labarin su wane, kuma ya ake yin kaza, kuma idan za a je gidan wane ya za a yi sani? Ba haka ba ne? Duk 'yan 80s har 90s ali ko a lokacin ba waya.
Ko rubuta wasiƙa za ka yi, je ka dubi wasiƙoƙin da ake da.
Post office.
Na?
An je post office ake zuwa.
Idan an rubuta sai a je post office, sai a jefa, nan da sati ɗaya ko wata ɗaya isa inda ake buƙata. Nan ma a kai lambar gida a bayar, ko kuma kullum ka zo ka buɗe akwatinka na gidan waya, sai ka ɗauki saƙonninka sai ka tafi da su. Ba na mantawa, na je na buɗe nawa, tun ran da na buɗe na saka lambar na sani. Yanzu in ka ce mun ta ina take ma na manta. An yi to layuka, mu kuma da da ƙafa muka sani. In ji wani aka ce, kai daman baka san gidan wani ba, ya ce daman da afa na sani. Ma'ana bai san shi da me ba, zuwa da wani mashin ko da abin hawa ba. Ko wasiƙun yanzu aka ɗauka za ka karanta sai sun baka dariya. Zuwa ga wani bayan dubun gaisuwa, ko musamman 'yan makaranti, musamman masu soyayya da ko to a ce wannan kaɗai an taƙaita rayuwarka, babu waya, ba zuwa banɗakin da ka saba, ba kwanciya a inda ka sani ka saba, ko manka a takure. Wani a nan inda ake ɗaure sun, a nan banɗakin yake, a nan za su yi bawali, a nan za su yi kaza, za su yi kaza. Wani irin bala'i ya fi wannan? Rayukan mu'minai kuma za a ɗauka sai a cusa su a jikin tsuntsaye, sai a sa su dinga shawagi a cikin mai yanayi na kwarran bishiyoyi da rayuwa mai daɗi, suna kaiwa suna komowa. Me fi wannan daɗi? Waɗancan kuma an je an takura kowa, kowa da gidansa. A raba ka kawai da waɗanda ka saba da su, bala'i. Ba za ku kwana yau to ko tafiya kai ai kana ɗanɗanawa. Shi sa annabi yake cewa as-safru qit'atun min al-azab. Yace tafiya da kake gani wani yanki ne ai na azaba. Ka bar gida, ba inda ka saba zama ba, ba inda ka saba kwanciya ba, ba inda ka saba zagawa ba. To da haka wannan ba ƙaramar bala'i ba ne. Allah ka tsare mu. Shamar bin Atiyya yake cewa Abdullahi ɗan Abbas ya zo zuwa ga Ka'abul Ahbar, yake ce masa, ba ni labari game da faɗan Allah maɗaukin sarki, inna kitabal fujjari lafi sijjin, lallai littattafan kafirai yana cikin sijjin. Sai ya ce lallai duk wata rai fajira za a yi sama da ita, sai sama ta ƙi karɓanta. A yi a yi sama ta karɓi gawan a shige da ita, sai a ƙi karɓa, sai a wurgo rayi zuwa ga wannan ƙasar. Ƙasar nan ta wannan duniya sai ta ƙi karɓanta, sai ta dinga nitsewa ƙarƙashin ƙasa har sai ta je ƙasan ƙasan bakwai, sai ta shiga wannan kurkuku da ake kira Sijjin. A nan ne gurinta, nan ne kuma rundunar Iblis suke taruwa. Mun gane? Nan ne suke ninkaya a je a zauna, a nan ake, a nan ne president yake zaune, oga kwata-kwatan shaiɗanu. Mun gane wannan da kyau ko?
Sai a fitar da littafin, sai a kawo shaiɗan, sai a ce ga sabo ya iso. Mun gane wannan da kyau ko? To shine sai aka ce a'a, masu kula da wannan gurin mala'iku, to sai su sanya mishi namba kaza kenan wannan, sai a rataya mishi, sai a yi stamp, an samu adadin mutum kaza kenan. Mun gane wannan da kyau ko? Sai a sanya shi ƙarƙashin rundunar shaiɗan domin gane cewa lalle wannan mutumin ya gama halaka, ya taɓe, game da in an zo hisabi ma ya san ba zai sha ba, tun daga lokacin ya san shi al'amarin shi ya gama lalacewa. Shine liyaumin azim, rana mai girma, domin ga littafin sama inda aka je aka ajiye shi. Da wannan fassara ne Sa'id ibn Jubair ya tafi, yake cewa lallai Sijjin tana ƙarƙashin rundunar Iblis ne. Al'imamu Ata, mun gane, mutumin ƙasar abin nan Khurasan, yake cewa ita ce ƙasar da take ƙarƙashin ƙasa, a nan ne Iblis da zuriyarsa suke da zama. Don haka kenan ashe lallai zuriyar Iblis da Iblis suna can ƙasan bakwai. Amma al'imamul Kalbi ya ce wani dutse ne wanda sai an ɗaga wannan marmaran dutsen, wannan marmara na dutsen kuma yana ƙarƙashin ƙasa ta bakwai ne. Mun gane wannan da ke ko? Kore kamar yadda sama take koriya, sai a sanya waɗannan littattafai na kafirai sai a danne su. Allah ka raba mu da wannan Sijjin. Waɗansu suka ce a'a, ya zo a cikin hadisi cewa lallai jabbun fi jahannam, wani kwazazzabo ne a cikin wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Da haka babu wanda ya asara ya taɓi kamar wanda ya yi asarar rayuwar shi, ya ɓace akan son wani abun duniya. Al-Imam al-Akhfash yake cewa wannan kurkuku ɗin kurkuku ne da dukkanin wani fasiki shiriri mai yawan abunan sharri shine za a sanya a ƙuntata mishi a ƙarƙashin wannan ƙasa ɗin. Allah ya raba mu da wannan. To yanzu kamar ba mu fahimci me Sijjin ba, sai Allah ya ce wa ma adraka ma Sijjin, me ya sanar da kai menene ake kira Sijjin? Sai Allah ya ce kitabun marqum, wani littafi ne da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mishi, ma'ana littafi ne rubutacce ko kuma littafi ne da aka yi wa lamba, domin akan iya kiran marqum da littafin da aka yi wa raƙami ko kuma aka yi masa rubutu, rubutaccen littafi ne na ayyukan mutane. Sai ya ce inna kitabul fujjari, lallai littattafan fajirai abinda aka rubuta marqumun, abin rubutawa wanda aka rubuta shi, ai maktubun fihi a'maluhum kenan, wanda aka riga aka rubuta ayyukansu, za a sanya shi a cikin littattafan da za a yi musu hisabi da shi, a cikin shi abubuwan da suka aikata yake.
Allah baya mantawa, ballantana littafin ya goge, zai kuma sakanka musu bisa ga mugunyan ayyukan da suka aikata. Allah, muna neman tsarinka, kar ka yumƙe littafinmu da irin wannan. Sai ya ce maktumun, ma'ana wani littafi ne da ya riga aka yi wa khatam da jan stamp, an riga an buga jan stamp a kayi, shikenan ayyuka sun riga sun lalace. Daga mutum an kai littafinsa wancan gurin ko, to yi asara ya taɓi. Ko kun san me yasa aka yi ta kawo waɗannan maganganu? Na'am, Allah domin ya kira ranar tashin alkiyama da yawmin azim. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Da Allah ya ce kalla a aha, ma'ana ana faɗakar da kai ka faɗa kuka ji ga yadda littattafan fajirai zai kasance ranar tashin alkiyama. Allah, kar ka rubuta mu cikin waɗanda littattafansu zai zamo cikin sijji. Muna neman tsarinka daga wannan. To amma abin da zai baka tashin hankali shine kowa ya kasa kunnensa ya ji wannan gaɓar da kyau. Kowa ya nutsu? Kun ga mutuwan nan wallahi dole. Yadda baka san ranar da aka haife ka ba, kuma ba zaɓinka ne ka zo duniya a wannan ranar ba, ba a yi shawari da kai ba, ba a baka zaɓin ga uwar da za ta haife ka ba, ba a baka zaɓin a cikin ubanni ga babanka ba. Allah ne da kansa ya yi tikin sunanka ya ce ka zo a zurriyar wane. In ka ci sa'a daga cikin waɗanda Allah iya baiwa ya sanya tsatsanka daga cikin wanda za a haifa cikin aure. Na farkon gata da za ka zo duniyan nan shine gatan ka a haife ka kana cikin waɗanda aka haifa su a cikin al'amarin aure, ba ka zo ta wata hanya ba ne, domin idan ka zo ta wata hanya ba ka ɗan gaba. Haka ne? Kun gane gata na farko? Na farko dai ba wanda ya taɓa zaɓen baba, kuma da Allah ya so sai ya zo da mutum cikin an haife shi babu ne ba aure. Kaga cewa zaɓin da Allah ya yi maka, ka zo cikin waɗanda Allah maɗaukin sarki ya yadda ka zamo cikin aure aka same ka, gata na farko. Abu na biyu, Allah bai ce maka ka zaɓi uwa da uba ba, shi ya zaɓi inda za ka fito, sai baka iyayen kirki, wannan ma ka gode wa Allah. Abu na uku, ƙila ba musulunta kuka yi ba, Allah maɗaukin sarki ya muku gatan iyayenku da kakanninku. In an ce cikin zuriyarku suwaye maguzawa ba ku sani ba. In Allah maka gata bayan ka zo duniyar ya zaɓe ka, iyayenka suka yi musulunci, ko kai kanka ka faɗo cikin musulmai, gata ne, ka gode wa Allah akan wannan. Domin Allah ke yi wa mutum tagomashi waɗannan ɓangarori da nake magana a kai. Kun gane? To kuma tun da bai shawarce ka ya zai halicce ka ba, bai maka shawarin yaya za ka yi ka fito duniya ba, shi ya zaɓa maka iyaye, shi ya zaɓa maka ran da za ka zo duniya, To ka sani ba mai zaɓa maka ranar komawanka, Allah ne kaɗai ke sane da rana. Ya fita? To ga abin da zai baka tsoro. Ka san dai zuwanka duniya ba a ce ka biyo aljanna ne ka zo ko ka biyo wuta ne ka zo ba, amma asalinka ɗan aljanna ne. Domin Annabi ya ce kullu mauludin yuladu ala alfitr, duk wanda kaga an haife shi, an haife shi ne a kan doron abin nan. Kuma da na ce asalinka ɗan aljanna ne, domin kakanka na farko aljanna aka yi shi, shi ne wa? Annabi Adam. Ka san asalinka. To kar ka sake wannan duniya ta ruɗe ka, ba ka koma gidanku na farko ba, ka tafi zangayi, ka ɓata a layi, a kai ka wani gida. Domin duk ran da ka je wani gida fa za a mu'amalance ka a matsayin ba ɗan gida ba ne kai. Kuma duk yadda aka tashi za a yi, ba za a riƙe ka yadda za a iya maka riƙon gida ba. Ya fita? To kuma wallahi tabbas yanki ba shakku, ka sani kana mutuwa gidajen nan ne guda biyu, ko aljanna ko wuta, ba na uku. Ko gidan aljanna ko ina, ko gidan wuta.
فريق في الجنة.
To me ya dace ka takura kanka ka wahala ka yi shine ka tabbatar ka samu wani gida.
الجنة.
Na'am, gidan aljanna. In ka saki ka tafi gidan wuta, to fa al'amarin ba zai mame ba, ba zai ma kyau ba. Na'am, ba zai masa kyau ba can. Kuma annabinmu da ya tashi yin bishara sai ya ce dukkan al'ummarsa ‘yan aljanna ne, illa man aba, sai dai wanda ya ƙi da kanshi. Sahabbai suka ce wa man ya aba ya Rasulallah, waye zai ƙi ya zamo ɗan aljanna ya manzon Allah? Ya ce duk wanda ya yi abin da Allah ya sa ya yi zai samu aljanna, wanda kuma ya ƙi shi ne zai shiga wuta. Akwai wani abun da annabi zai kai mutane aljanna wanda annabi bai bayani ba?
Babu shi.
Na'am, akwai abun da kuma zai kai mutane wanda annabi ya yi ƙwangen bayani don kawai maka baƙin cikin kar ka samu aljanna?
Allah ya ce man ja'a bil hasanati.
Kuma ka dubi hikima da tausayi irin na Allah akan wannan al'umma. Duk wanda fa ya aiki ƙwaya ɗaya, Allah zai ce ku rubuta mishi yayi 10. In ka himmantu za ka aikata, sai baka samu iko ba, sai Allah ya ce ku bashi, mutumin kirki ne, a bashi ko da lada ɗaya. Ɗayan nan za a ninka shi sau 7, sau 10, sau 700, sau miliyan 7, sau koma nawa ne, bakwai bakwai game da mashi'ar Allah. Idan ka yi mummuna guda ɗaya har rana ta faɗi baka ce astaghfirullah ba, sai Allah ce ku rubuta mishi guda ɗaya. In ka ce astaghfirullah, sai Allah ya ce to ku goge, ya tuba. Me fi haka? Wannan shine abin da ya dace mutane su kiyaye. Gidan nan guda nawa ne?
Biyu. Imma aljanna aw nar, ko gidan aljanna ko gidan wuta. Allah, muna neman tsarinka daga tsare mu daga shiga wuta kowace iri. Za mu tashi, Allah ya ce wailun yawma idin lil mukazzibin. Ba can ya ce wailun lil mutaffifin ba, sai ya ce to wailu, wani azabar wuta ta tabbata ga wanda suka karyata ga wannan rini na ranar sakamako da Allah ya bayani. Na'am. Hadha billahi tawfiq. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.